Yau sun fara karkada jiki, suna iba fayil, suna zuwa wai suna samun mai girma gwamna da mai girma deputy gwamna akan ai musu alfarma ai zaɓe su koma. To mu al'ummar jihar Kano ba mu lamunta ba, ba ma goyon baya. Gaskiyan magana, so ake a mana wani abu kamar ciki da goyo ake ce masa ko menene. Mutanen da muka zo muka yi wa alfarma 44 local government, muka ba su kantomomi, yau sun fara karkada jiki, suna iba fayil, suna zuwa wai suna samun mai girma gwamna da mai girma deputy gwamna akan ai musu alfarma ai zaɓe su koma. To mu al'ummar jihar Kano ba mu lamunta ba, ba ma goyon baya.
Don ba cancanta ce sa aka ba su kantomomin ba, in sun zo sun nemi a zaɓe su ciyamomi kuma sun yi laifi kenan?
Ba za mu zaɓe su ba. Dimokuraɗiyya muke yanzu, ba mulkin soja ba. Kamar yadda aka fito aka ba su dama to suka ɗana, to za mu zo local government ba local government mu ga su waye suke ƙaunar tsarin Kwankwasiya wanda su taimaki al'ummar jihar Kano, mu zo mu zaɓe su.
Dan Dumu, ko kana neman kujerar ne kai ma na ganka ka zo a fusace?
Ai ni uba ne, ni ai ni uba ne a jihar Kano, bana takara. Bana takara, amma mai girma gwamna, za mu zo local government by local government, duk inda ya cancanta mu cewa ga wanda ya kamata a zaɓa, ya bauta wa al'ummar jihar Kano da ya samu wannan damar.
Amma ciyamomi 44 a ce dukansu babu wanda ya cancanta a ce an gode koma.
Akwai kantoman karamar hukumar Gwale. Ina kira ga mai girma gwamna, wannan automatic ticket ne, domin mai girma gwamna masoyin yan Kwankwasiya ne, masoyin yan karamar hukumar Gwale ne. Kaf kantomomin jihar Kano babu kamar Mojo, dan majalisa na karamar hukumar Gwale. Zuciyarsa irin ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, zuciyarsa irin ta mai girma Sanata Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Sa muka zo da yawon al'ummar jihar Kano muka miƙa kokon bara ga mai girma gwamnan jihar Kano, wannan kantoma na karamar hukumar Gwale 4 plus 4 3, idan ya gama ya zo. Sannan kuma zan koma karamar hukumar Birni in yi godiya ga Alhaji Injiniya Sagir Koki, in yi salati, Allah ya ji kan Hajiya Saratu da Annabi
To me yayi da kake masa wannan godiya?
Na rantse da hurmatud din wal Qur'an, tun jamhuriyar farko kawo yau har yanzu a jihar Kano ba dan majalisa kamar Injiniya Sagir Koki ba.
To me yayi da kace ba
Abin da ke faruwa, kafin ai albashi a federal government yake iba kuɗin aljihunsa iya zuwa iya taimakon 'yan karamar hukumar Birni. Ni a taƙaice ma zan yi wa Injiniya Sagir Koki albishir, na jiyo wani jinjinan labari da abin alkhairi da yake ne ya same ka. Duk masoyin Injiniya Sagir Koki ya je ya siyo waina da kuli ya addu'a, akwai abin alkhairi, amma ba zan faɗa a midiya ba, domin ni ma ina cikin wasu iyayen gidana manyan mutane, ana magana ta suri, ina gefe na ji labarin abin alkhairin zai sami Injiniya Sagir Koki, zan gaya masa kunne da kunne domin a addu'a, akwai wani babban rabo iyanan iyakan loka.
To ai da yawa 'yan karamar hukumar na korafin cewa sun aika shi har yanzu ba shigan shi ya juyo ba.
To duk wanda ka ji a karamar hukumar Birni ya korafi akan Injiniya Sagir Koki, dan tirani ne, goyo shi aka yi aka tora shi.
Amma siyasa ce, suna da dama bayyana ra'ayinsu, in sun ga an yi ba daidai ba su ce ba a yi ba.
Hayo su ake a zo da su duk karamar hukumar Birni gaba ɗaya, sami ina wa a ɗana Injiniya Sagir Koki.